Kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin da gidan Al'umma TV da ke nan Gusau ya keɓe domin kawo muku rahotanni da labarai akan abubuwan da kan wakana a wannan jiha da kuma jihohi da ke ƙasar nan, wasu lokuta ma da ƙasashen ƙetare. Ta cikin shirin na yau za ku cewa ɗaya cikin jagoran jam'iyyar APC na ƙasa ya kawo ziyara a jihar Zamfara. Haka ma za ku cewa Majalisar Ƙaramin Mulkin Gusau ta ɗauki alwashin ɗaukar nauyin musabakar Alƙur'ani ta wannan shekara. Soji a Maiduguri sun kama wasu motoci shaƙare da kayan masarufi da ake zargin za kai wa ƙungiyar Boko Haram. Al'ummar garin Nahuce sun gudanar da wata zanga-zanga domin nuna ɓacin ransu akan yadda 'yan bindiga ke kai hare-hare a garin na Nahuce, wasu suka ce sun kusa tarwatsa garin. Wani sanata a jihar nan ya ba wa Al'umma TV akan suke tafiyar da ayyukansu, sai dai ya shawarce su da su guji zama 'yan amshin shata. Haka ma a cikin shirin za ku ga yadda wani matashi a nan garin Gusau ya ƙera wata mota wacce ba ta buƙatar man fetur. Muna kuma ɗauke da wata tattaunawa ta musamman akan wakilci a siyasance. Muna kuma ɗauke da taskar magada annabawa. Don masu kallo, sai a kasance da mu a cikin shirin na Tumbin Giwa. Sunana Yahaya Buhari Bungudu. Tsohon gwamnan jihar Eko kuma ɗaya cikin dattawan jam'iyyar APC ta ƙasa kuma jagoranta, Alhaji Ahmad Bola Tinubu, ya kawo wata ziyara ta musamman a jihar Zamfara domin jajantawa Zamfarawa akan iftila'in 'yan bindiga da ke addaba su, inda ko a kwanakin baya an kashe sama da mutane da dama a garuruwan Anka da Gumi. Daga fadar gwamnatin jihar, wakilinmu da ke tare da ayarin na Tinubu, Ibrahim Abdulmalik, na kan layi da rahotonsa.
A cikin makonni 2 na farkon watan Janairun wannan shekara, 'yan bindiga sun kai mummunan hari a waɗansu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar mulkin Anka da Bukkuyum, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. A kan hakan, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Asiwaju Bola Tinubu, ya ziyarci jihar Zamfara domin jajantawa Gwamna Bello Muhammadu da al'ummar jihar kan kashe-kashe da 'yan bindiga ke yi. Ya kuma yi kira ga jama'a da su ci gaba da addu'ar zaman lafiya. Jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Asiwaju Bola Tinubu, ya samu tarba a gidan gwamnatin yayin da ya yi Allah wadai da kashe-kashe da 'yan bindiga ke yi. Ya kuma yi kira ga jama'a da su haɗa kai domin yaƙar 'yan bindigar, su kuma ci gaba da yi wa Arewa da Najeriya addu'ar zaman lafiya domin samun dawwammamen zaman lafiya. A jawabin Gwamna Bello Muhammadu ya bayyana matuƙar farin cikinsa da nuna godiya ga Bola Tinubu kan yadda ya nuna alhininsa kan rasa rayuka da aka yi a wannan jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Abdulmalik, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Masarautar mulkin Gusau ta ce za ta ɗauki nauyin musabakar wannan shekara. Shugaban majalisar Alhaji Sanusi Sarki shi ne ya furta hakan a wajen ƙaddamar da buɗe bakin musabakar da aka yi a nan Gusau a fadar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, inda wakilinsa kuma sakataren hukumar Alhaji Nura Musa ya bayyana ƙarin haske akan al'amarin. Daga fadar ta mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, wakilinmu Hassan Aliyu na da ƙarin bayani.
Mai Martaba Dr. Ibrahim Bello ya yi wannan kiran ne a lokacin buɗe musabaƙar Alƙur'ani mai tsarki a ƙaramar hukumar mulkin Gusau da aka gudanar a fadarsa.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها
Dr. Ibrahim Bello a jawabinsa ya soma da jinjina wa ɗaliban da za su gudanar da musabaƙar, ya kuma ba su shawara cewa su ƙara ƙaimi wajen ƙara inganta karatunsu domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mai Martaba Dr. Ibrahim Bello ya yi kira ga al'umma da su ba da himma wajen taimakawa hidimar Alƙur'ani da ma Musulunci kansa.
Babbar jinjinawa ita ce ga malaman da ke koyarwa, domin abin da duk ɗaki ya samu albarkacin dangarama ne. Saboda haka ina kira gare su da su ci gaba da jajircewa. Kuma mu muna alfahari da wannan masarauta tamu da malamanmu da 'yan makarantarmu. Ina tuna wata musabaka da aka yi, wani yaro da ya zo na ɗaya, ni ke tambaya, aka ce Tudun Wada yake. Na ce shi ɗan Tudun Wada ne? Aka ce i. Na ce gidan wa? Suka faɗi, amma daga Zurmi suke. Na ce to, ka ji magana. Na ce yanzu da yake haraka ce ta arziki, ɗan Gusau kake. Da wani abu ne aka san haka, za a ce ai Gusau ka zo ka lalace. To Allah ya sa ka zo Gusau ka gyaru, kuma har ka zo na ɗaya ga aiki na addini. To ina kira ga jama'a da dukkanmu mu ci gaba da ba da gudunmawa ga waɗannan bayan Allah, musamman malaman da ke koyarwa.
Shi kuwa a nasa jawabin, kantomar ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Alhaji Sunusi Sarki, wanda sakataren ƙaramar hukumar Gusau Alhaji Nura Musa ya wakilta, ya bayyana cewa daga yanzu ƙaramar hukumar mulkin Gusau za ta ɗauki nauyin dukkan hidimomin da za a yi a wajen gudanar da musabaƙar ta wannan shekara.
Ina alfahari da fata ba haufi, insha Allah wa'annan ɗalibai namu da za su fafata za su samu nasara gagaruma, domin tarihi ya nuna ɗalibai ne masu ƙwazo, masu tarbiyya. Ƙaramar hukumar ta Gusau tana masu fata alheri, Ubangiji Allah ya sa su nasara in suka zo. Kuma ina tabbatar mai martaba cewa shugaban hukumar na Gusau ya ba da umarni ya faɗi cewa dukkan gudunmuwa gwargwadon hali wanda ake nema za mu ba da 100%.
Sakataren ya kuma gode wa masarautar Gusau akan cikakkiyar kulawar da take nunawa akan hidimar bunƙasar addinin Musulunci. Ya kuma buƙaci jama'a, musamman masu hannu da shuni, da su yi koyi da masarautar ta Gusau. Ƙarshen rahoton kenan. Hassana Aliyu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Da kuma zama je daga cikin hutun lokaci. Soji a Maiduguri sun kama wasu motoci shakar da kayan masarufi da ake zargin za kai wa ƙungiyar Boko Haram.
Wasu motoci kenan wanda rundunar sojojin Najeriya suka ƙone su ƙurmus tare da kayayyakin da ke ciki, inda kuma suka kame wasu mutane da ke zirga-zirga da wannan kaya domin kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke cikin daji. Kwamandan rundunar soji ta Operation Lafiya Dole da ke birnin Maiduguri, Brigadier General Abdul Khalifa Ibrahim, ya ce mutanen da suke zargi guda 10 ne, amma yanzu sun kama guda shida da suke da tabbacin sun aikata wannan laifi.
Bincike ya nuna cewa suna so su kai ma 'yan Boko Haram ne. Mun bi su, mun yi ta bincike, ba su san cewa muna lura da abubuwan da suke yi ba fiye da sati 3 yanzu. Sai da muka tabbatar cewa lailai wayannan abubuwan za a kai ma Boko Haram, shi yasa muka kama su. Za a ci gaba da bincike domin akwai wanda suke taimaka musu, akwai wanda suke ba su kuɗi su zo su yi wannan abubuwan. Bincike zai fito da abubuwa sosai wanda za su taimake mu a wannan yaƙin.
To kowane irin kayayyaki ne waɗannan mutane suke kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram?
Eh, akwai abinci, akwai provisions, wato su madara, shuga da sauransu, da biredi, akwai mai, akwai kuma spare parts wanda ake gyaran mota.
Ya ce za su ci gaba da tsaurara matakan tsaro don tabbatar da cewa sun daƙile duk wata hanyar da ake bi domin kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram kayan abinci. Za kuma a hukunta duk wanda aka kama da aikata laifin haka.
Al'ummar garin Nahuce sun gudanar da wata zanga-zanga inda suke tattaki a fadar gwamnatin jihar Zamfara domin nuna hushinsu da kuma ɓacin ransu akan yadda 'yan bindiga ke kai hare-hare a garin na Nahuce, inda suka ce garin fa ya kusa tarwatsewa. Wakiliyarmu Salamatu Ahmad Ismail tare ga wurin ga kuma rahoton da tattaro mana.
Matasan garin Nahuce da ke ƙaramar hukumar Bungudu sun yi zanga-zangar rashin amincewarsu da yadda 'yan bindiga ke yawan kai musu munanan hare-hare a garin Nahuce, inda suka yi tattaki zuwa fadar gwamnatin da ke garin Gusau, babban birnin jiha, don nuna rashin amincewar tasu. Duk da ƙoƙarin da masu zanga-zangar suka yi don yin ido biyu da gwamnan jihar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, abin ya ci tura, wanda hakan ya tilastawa shugabannin da suka jagoranci zanga-zangar zuwa ofishin manema labarai domin isar da ƙorafi akan halin ha'ula'in da suke ciki a garin Nahuce. Alhaji Musa Abdullahi Nahuce shine ya maganta a madadin al'ummar garin na Nahuce.
Amma dai mu a garin Nahuce mun sha wahala. Mun sha wahala ƙwarai, domin aƙalla an shiga garin Nahuce ɗai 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 aƙalla sau 12. Mun tara kuɗi, an so mutane aƙalla fiye da miliyan 200. Don haka wannan matsala ta kai ta tura. Don haka muka ya kamata mu tattaki mu zo domin mu sadu mai daraja gwamna. Mun yi ɗan rashin sa'a kaɗan domin mun tar da ya hita zuwa wurin hidimar al'umma.
Duk da cewar gwamnatin a wani haujin tana iya ƙoƙarinta na magance matsalolin tsaro a jihar, wanda sakamakon hakan ta soma sauƙaƙa wasu dokoki da ta ƙaƙaba a watannin baya da suka haɗa da rufe kafofin sadarwa, rufe kasuwanni da hana shan man fetur fiye da kima. Ƙarshen rahoton kenan. Salamatu Ahmad Ismail, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Wani sanata a nan Zamfara ya yaba da ayyukan al'umma talabijin da ke nan Gusau, sai dai ya shawarce su da su guji zama 'yan amshin shata. Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau shi ne ya waɗannan kalaman a lokacin da ayarin shugabannin hukumar ta al'ummar talabijin suka masa ziyara a gidansa da ke nan Gusau.
Tun farkon kafuwar tashar gidan talabijin na Al'umma, mahukunta gidan suka soma kai ziyarar girmamawa ga muhimman mutanen jihar nan. Na baya-bayan nan shine ziyarar da suka kai wa Sanata Muhammad Hassan Nasiha, sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, a gidansa da ke nan Gusau. Da yake marhaban da mahukuntan, Sanata Nasiha ya yaba wa ƙwazon ma'aikatan tashar Al'umma TV, musamman la'akari da cewa jaririyar tasha ce. To sai dai sanatan ya gargaɗi mahukuntan tashar da su guji yaɗa duk wani abin da zai kawo rudani a cikin al'umma.
A wurina godiya uku zan fara da ita. Na ɗaya, ko in ce huɗu. Na dai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mana wannan lokaci da kuma ya dan mana wannan abu. Na biyu, in yi godiya ga shi manajan darakta da na ga huskokin waɗanda ya haɗa game da irin wannan tafiya. Domin duk wanda zai so ci gaban wannan jiha, ya ga an ɗauko general manager, aka ɗauko da director programs da ciya shi da Yahaya da shi Sa'adu, to ya tabbatar da kuma wayannan ɗayan mu ƙannen mu Hassan da shi Dahiru, duk yan nan cikin gida ne, ya zamanto a ce an haɗa su kan a zo mu ci abinci, to wannan ba ƙaramin kulawa ba ne da mutuntawa.
Tun farko da yake jawabin makasudin ziyarar, manajan daraktan tashar talabijin na Al'umma, Malam Bashir Sanda Gusau, ya shaida wa sanatan cewa an kafa tashar ne da manufar samar da aikin yi musamman ga matasa. Ya kuma ce za su ci gaba da gudanar da aikinsu ba tare da kara ko tsoro ba.
Mun kafa wannan gidan talabijin na Al'umma TV saboda ganin ana son a bar mu baya, mu 'yan arewa. Wani ɓangare na ƙasar nan suna amfani da kafofin watsa labarai suna danne mu da ƙarfi da yaji. Duk abin da za a yi ƙasar nan za a ga ra'ayinsu shi yake zara, namu shi ne ƙasa. Ana barin mu baya ta fannoni daban-daban. To shi ya samu matsayinmu na 'yan jarida muka ga cewa to ya kamata tunda abun nan dai za mu iya, insha Allah, ya kamata mu jarraba mu buɗe wannan gidan talabijin. Abin da muke buri sannu kan hankali duk duniya ko ina sai an gan shi.
Wani matashi da ke nan cikin garin Gusau ya samu nasarar ƙera wata mota wacce ba ta buƙatar man fetur, inda kuma don dai motar ta soma tafiya akan titi.
Domin jin ƙarin haske da kuma ƙarin bayanai akan ƙera wannan mota ɗin da wannan saurayin yayi, wakiliyarmu Hadiza Sani Ibrahim na da cikakken bayani.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkata da mutane masu fasahohi iri daban-daban. Fitaccen mai ƙera motocin nan da ya yi suna a duniya, wanda ya ƙera shahararriyar motar nan wato Chevrolet, Jelani Dogon Daji, ya isa misali. A Zamfara ma mai yiwuwa an kusa samun magajin Jelani. Bello Jabir, wanda yanzu haka ya haɗa motar da ba ta amfani da man fetur, ya ce ya daɗe yana ƙudurin aiwatar da wannan fasahar, sai a wannan karon ne mafarkinsa ya zamo gaske.
Ko da ma na daɗe ina son in yi wannan working ɗin, sai Allah ya sa ni samu body wanda zai min daidai ga tsarin da nake buƙata. To sai ni ɗauko shi, ni sawo shi, ni zo na cire injinin, na yi construction ɗinta kamar yadda kuka ganta a yanzu.
To a madadin injini yanzu me take aiki da shi?
Yanzu tana aiki da caji, electric car kenan, wanda idan na mata caji gwargwado yawon cikin gari ta ishe ni.
Motar, wadda yanzu haka da ita Bello Jabir ke gudanar da zirga-zirgarsa ta cikin gari, tana cin tsawon kimanin kilomita 50.
Ina aiki da batur biyu. Adadin misali each batur ya yi containing ɗin 60 voltage. To guda idan na yawo na misali ko da zai yi low, zan yi canjin over sai ya koma ga batur guda. E to da yake ƙananan batura ne na construction. Idan na yi cajin ta in Allah ya so zan iya 50 kilometers da ita.
Malam Bello, wanda ya ce bai taɓa tunkarar wani kamfani ko hukuma ba da nufin neman tallafi, to sai dai ya ce yana maraba da hakan a kowane lokaci. Wasu da aka zanta da su sun yaba wa hazaƙar wannan matashin, suna masu kira ga gwamnati da kada ta yi watsi da irin waɗannan haziƙan da jihar ke da su.
Ta irin waɗanga matasa da ka ƙirƙiro irin waɗanga initiative ɗin, ya kamata a ƙara musu ƙarfin gwiwa. A kira su in ma akwai ire-iren su wani wuri, a haɗa su, a ƙara ba su training, a tallafa musu da abubuwan da suka buƙata, a ba su chance su buɗe kwanyarsu.
Ko banda wannan fasahar, Allah ya huwace masa wasu fasahohi da za su iya taimakawa wurin ciyar da jihar nan da ma ƙasa a gaba.
Akwai process ɗin da nake son in yi na harkar free energy, wanda shi wannan free energy ɗin idan aka yi shi in Allah ya so yana iya ba anguwa wuta ko wasu shiyoyi da sauransu. Kana kuma based on ita electric car ɗin, in Allah ya so na samu tallafi ina gurin zan ƙara bunƙasa ta.
Malam Bello Jabir dai shi ne ya bayyana, amma ire-irensa na nan da dama a lungu da saƙon jihar Zamfara, don haka ya dace gwamnati ta yi ƙoƙarin zaƙulo su don amfanin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sani Ibrahim, Tumbin Giwa.
Ranar 15 ga kowane wata na Janairu, ranar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin gudanar da bukukuwan yammacin jiya, wato sojojin da suka kwanta dama, inda tuni an gudanar da wannan bikin a kowace jiha da ke ƙasar nan. Jihar Zamfara ma ba bata a baya ba wajen gudanar da wannan bikin, wanda aka yi a cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wakiliyarmu Hassana Aliyu ta samu halartar bikin, ga kuma rahotonta.
Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya gargaɗi jama'a da su yi kaffa-kaffa akan maganganun da suke furtawa waɗanda ke iya kawo matsala akan sha'anin tsaro. Gwamnan ya yi wannan jan kunnen ne a wajen bikin tunawa da 'yan mazan jiya da aka yi a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara.
In honor of our departed colleagues who paid the supreme sacrifice for our dear country, Nigeria. Thank you.
Matawallen na Maradun ya ce ya lura tun lokacin da aka soma samun matsalolin tsaro mutane kan wuce gona da iri akan maganganunsu akan lamarin. Don haka yana da muhimmanci a yi ƙoƙarin fitowa da martabar ƙasar nan, ba wai ƙara yamutsa lamura ba ta hanyar son rarraba kawunan jama'a ba.
The occasion further reminds us of the need to carefully guide the unity of our nation, which we work at a greater cost.
Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta gadi matsaloli masu ɗimbin yawa akan matsalar tsaro, wanda ya taimaka wajen durƙusarwar tattalin arziki, musamman ta wajen durƙushewar masana'antu, ilimi, ayyukan gona, wanda gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen farfaɗo da shi a halin yanzu. Ya kuma ce sanin kowa ne a yanzu kusan waɗanda hare-haren ya sa suka bar garuruwansu, wasunsu sun koma gidajensu. Shattiman na Sokoto ya ce gwamnatinsa na iya ƙoƙarinta na haɗa hannu da sauran hukumomin tsaro na gida da kuma makwabtan ƙasashe wajen magance matsalar da kuma tallafawa jami'an tsaro da kayan aiki, haɗi da kulawa da waɗanda suka sami raunuka a fagen fama. Don haka wannan bikin na tunawa da 'yan mazan jiya manuniya ce na nuna alhini ga waɗanda suka kwanta dama. Bikin dai ya samu halartar makarraban gwamnatin jiha da hukumomin tsaro da ke jihar Zamfara. Ƙarshen rahoton kenan. Hassana Aliyu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga, mazan jiya sun san ɓale bawan sarki da ɗabale mazan yau mata. Ka sai mutum a gafarta ma duna ka gale na ya ɓaci ban ga ka kashe wani babarin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kuka tuwo ba na fura ba. Kukan ɓaleri ya raga bayi suna kirarin banza. Dan abu ko ga girbin gero bala bala ta kan hana wake kashe mutum. An ga idanu na ma.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu nasarar cafke wasu yara guda biyu da ake zargi da aikata wasu laifuka, wanda hakan ya jawo sanadiyar kama wani mutum da ake zargi da kashe mutane yana cin namansu, musamman kayan ciki da makogwaro da kuma al'aura. Hauya wakiliyarmu Salamatu Ahmad Ismail da ke a rundunar 'yan sanda ta yi kuma da wannan rahoton.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, Ayuba Elkana, ya ce kama yaran guda huɗu ya biyo bayan samun labarin batan wani yaro ɗan shekara 9 mai suna Ahmad Yakubu, wanda hakan ya sa jami'an 'yan sanda tsananta bincike da ya yi sanadiyar aka kama su. Kwamishina Ayuba Elkana ya bayyana cewa an kama mutanen bisa zargin zamba, kisa da tu'ammuli da sassan jikin ɗan adam. Ya kuma ce bayanan da aka samu daga babban wanda ake zargi mai suna Aminu Baba yana taimaka musu akan binciken da suke yi.
Shi wannan kuma yana da 'ya'ya kusan 17 da mata uku, amma bai kama 'ya'yan shi ya yanka ya cire makokoro ko zakari ko hanji ba, amma sai 'ya'yan mutane ne yake so a kawo mashi. Kuma ya ce shi a cikin kayayyakin da ake kawo mashi makokoro ne tafi daɗi, kuma haka yake dafa ya ci, sannan sauran faɗin sai ya sayar.
Amma Aminu Baba da mutum na biyu da ake tuhuma, Abdul Shakur Muhammad, duk sun yi ikirarin aikata laifin.
Da me da me ka saya?
Kamar yadda ya faɗi, da makogaron da abin nan da
Da mi da mi, da makogaro da mi da mi?
Da makogaro da ido da abin nan al'aura.
Da me kuma?
Su ya faɗi a dama.
To, a so nawa ka aike shi?
To, shi cewa su uku.
Eh, to kai so nawa ka sani?
Haka na sani.
Na farko tare da shi muka je.
Eh, nawa ya baka?
200,000 cikin leda da yabban kuɗin. Amma ban san ko nawa ban dan ban diba ba, amma ya ce 1,500, 500 ne.
To, sai kuka je tare, sai kuka yi?
Eh, sai muka je tare da shi. Ya zo da wata wuƙa ƙarama, ya kwalkwale idanun nashi. Sai ya gwadi min cewa ga wanda zan yi. Na biyu ma tare da shi ya. To sai wanga.
Na biyun nawa ya baka?
Na biyun ma su ma duk a leda gaba ɗaya har na ƙarshen.
Don haka Kwamishina Ayuba Elkana ya ce za a gurfanar da su a gaban kuliya man ta sabo domin su girbi abin da suka shuka da zarar sun kammala binciken. Ƙarshen rahoton kenan, Salamatu Ahmad Ismail, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Wakilci.
Abu ne da mutane kan ba da fasararsa daban-daban. To domin jin ainihin cikakken fasarar wakilci, zauren Tumbin Giwa ya samu gayyato masana akan wannan fannin, inda kuma ya tattauna ta musamman tare da su. Masu kallon mu, ga yadda tattaunawar ta kasance. Yau a cikin zauren mun samu gayyato masana akan al'amura daban-daban na yau da kullum. Tare da ni a dama na akwai Alhaji, ko in ce Comrade Ibrahim Marafa Gamo, wato ɗan jarida kuma ɗalibi a kimiyyar siyasa, sannan kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum. Haka ma ɓangare na hagu muna tare da Comrade Maimuna Umar Salihu. Salisu. Ita kuma ta kammala karatu na digiri a jami'ar BUK da ke Kano akan aikin jarida da hulɗar jama'a, wato ta yi karatun nata. To malamai, muna ku barka zuwa cikin wannan shiri na zaure.
To barka ka dai Alhaji Bari, assalamu
alaikum. Barka zuwa. Masha Allah. A to a wannan tattaunawa dai zan tattauna ne akan abubuwa guda huɗu, amma kuma akan reshe guda. Abubuwan nan shine za mu magana akan wakilci, musamman a siyasance. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, tambaya ta farko ita ce, shin menene wakili? Na ce mutum wakili, me ake da wakili? Kuma Ibrahim, me wakili?
To auzu billahi, bismillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhaji Bari, ita kalma ta wakilci kalma ce wadda take a cikin wato wani sashi na karatun kimiyyar siyasa da ake kira demokaradiyya. Democracy a turanci. Wannan kalmar ta wakilci shine ake cewa representation. Ita kanta gaba ɗaya demokaradiyya ta jingina ne akan wakilci. Saboda an lura cewa asalin ta, kamar yadda aka ce asalin demokaradiyya, kamar yadda masana suka ce cewa a lokacin inda ta faro, a can tun a ƙasar, tsohuwar ƙasar Girka, a inda ta faro mutane gaba ɗaya za su taru a inda a matattarar su ta wannan garin, don a cikin birni guda ne ta fara, sai su taru su tattauna matsalolin da suka shahe su da yadda za a walwale su. Su daga nan kuma sai aka ga abun na faɗaɗa, mutane na ƙara yawa, ba a iya taruwa gaba ɗaya, sai dai a sa wakilai. Wannan shine asalin ta, su asalin demokradiyya gaba ɗaya wakilci ne. In muka sabko ga abin da ke gudana yanzu na demokradiyya yanzu, zaɓe ne, za ku zaɓi wakilai waɗanda za su je su gudanar da al'amuran da suka shafe ku a madadin ku don ci gaban ku. Kamar yadda kaka samu a cikin duk in ka haɗa wato yadda aka yi bayanan menene ita demokradiyya, za ka ga duk daga ƙarshe dai iyaka abun annan cewa wakilci ne na aje a yi abubuwan da suka shahe ku kuma yadda kuka so su, ku jama'a. So wannan shine.
In ba ku so kuma wakilin ku ba zai muku ba. Babu shishigi.
Babu shishigi. Dama ai in kuka zaɓe shi, ko da kuka zaɓi mutum a demokradiyya, ba kun zaɓe a matsayin irin abun da aka ce ma shugaba na boss ba. Kun zaɓe a matsayin wakili ko kuma jagora.
Kuma shine idon ku, Shine kunnuwan ku da sauransu.
Kaga in aka ɗauki waɗanga da aka ce ma wakilai irin 'yan majalisu, wakili ne kai tsaye ya ce ya zamne kamar yadda za ku je ku yi zamne. Su kuma in ka ɗauki irin su gwamnoni, ciyamomi, shugaban ƙasa, ka irin jagorori ne. Dukkaninsu kuma an yi wani tsari a nan cikin demokaradiyya a rubuce cewa ga yadda zai gudana. Dukkaninsu dukka daga ƙarshe, dukkaninsu abin da kuka so shine suka yi muku.
To masha Allah. To masha Allah, Comrade Ibrahim. Hajiya Maimunatu, akwai ƙarin bayani akan yadda shi Gamo ya fassara ma'anar wakili?
Kamar yadda ya ce, zaɓe ne za ku zaɓi wanda zai je ya jagorance ku a wannan, a al'amuranku. Shi zai je ya gano muku abubuwan da ake yi, ku za ku faɗa mishi abubuwan da kuke so, kuma idan haka ake yi, zai zo ya dawo ya gaya muku ga yanda aka yi, ga yanda ba a yi ba, ga yanda kuka ce a yi, kuma an yi ko ba a yi ba. To he's there for you. Abin da kuka aike shi ya je ya yi muku kenan.
Na'am. Kamar in kuɗi aka ba da na yankin ku, za a ce an ba da, an ba kaza kaza, ga abin da za a yi da kaza, ko kuma za a yi muku abu kaza da kaza.
Yawwa, sai ku faɗi abin da za a yi muku da wannan kuɗin.
Na'am.
To kuma idan ma ba a ba ku kuɗin ba, ku za ku faɗa kuna son kaza, a ba ku ga abin da za ku yi, sai ya je ya faɗa, kuma ya zo ya dawo ya gaya muku abin da aka yi.
Na'am. To idan aka ce wakili, Kamar da ku bayani, wakili ne shine idanun jama'a a can inda yake zaune. To amma menene ayyukan su wakilan na jama'a ga su al'ummar da suka tura su wakilce su? Me ayyukan su?
Abin da su suka ce suna so. Idan ba su da wannan abubuwa a Su yawa na more rayuwa, ba su da aikin yi, ko kuma ba su da abinci,
Na more rayuwa. ko babu hanyoyi, babu gada, babu sauran
abubuwan da suke so na social amenities, su za ka je ka nemo musu, ka kawo musu.
Na to madalla. To bari dawo gare ka, Comrade Ibrahim. Har da akan wannan ayyukan shi wakili, shin wane ne takamaiman ayyukan wakili ga al'ummar da yake wakilta? Musamman zuwa a lokacin siyasa, a ce akwai masa na jiha, akwai na senate, akwai kuma su wakilai.
Na'am. Shi dama ɓangaren wakilci, kasan ita demokradiyya tana da abin da aka ce ma kwalam uku.
Na kwalli uku.
Yawa. Akwai guda wanda aka ce ma na zartarwa, shine executive arm a turance.
Zartarwa,
Akwai na sashen yin doka, Legislative arm.
Doka, ƙwarai.
Akwai kuma na shari'a, wanda shine judiciary. To aikin su, su ne legislative ko, wato masu yin doka.
Yin doka.
Wannan shine babban aikin su, su zauna su yi dokoki na gudanar da wannan al'umma. Wannan yin dokokin ya hada da yin kwaskwarima ga wasu dokoki da canza wasu. Akwai kuma banda wannan aikin, suna da aiki da suka yi zamna nan, suna duba kowane falam. Ko can a demokradiyya kowane falam yana duba wani. Suna da wani aiki kuma na duba Ayyukan da suka yi doka, aka ce a doka an yadda za a yi su, to an ce za a yi su din, kuma za su duba an yi, da aka yi, an yi kan ka'ida, an kasa kai ko an hurce inda za.
Na duba ayyuka, ƙwarai.
To waɗannan yana daga cikin ayyukansu, su 'yan majalisu.
Majalisu.
Banda shi kuma akwai daga cikin ayyukansu har yau akwai samar da wasu ababen more rayuwa ga yankunan da suke wakilta. In baka manta ba, wani abun da ya suna ne abin da ke kira constituency projects. Wannan Yawa, ayyukan da suka yi mazaɓansu.
Ayyukan mazaɓu. na shi
Wannan cikin ayyukansu ne wanda ba kuɗi ne za a baka a caso a kirgo a baka ko a sama cikin account ba, amma kai ne za ka samo wannan ayyukan gwargwadon abin da a buƙatar mutanen yankinka, tun da dama wakilinsu kake, ka san buƙatocinsu. To zowa ka samo wannan ayyukan, a ce lallai ayyuka ne wanda za a yi na mazaɓarka, kuma a fitar da kuɗi kuma a ware a ce a tafi a yi su.
To bari na shigo anan.
Wannan cikin aikin
Bari shigo anan kenan. Yanzu idan a shekara wakilin al'umma na wani ɓangare ya ƙiya mai ya samo wasu ayyuka na inda ke wakilta, kenan idan shiga ta wuce kenan shi ke sun asara.
Wannan dole ne ya zama ya shiga cikin kasafin kuɗi na shekarar da za a shiga. Kaga in babu shi a cikin kasafin kuɗi na inda nake wakilta, ma'ana kenan ni inda nake wakilta sun wadatu, ba su da wata buƙata kenan.
Domin amsa da ma watan ba kamar ina kallo ga talabijin haka, za ga wasu wakilai za ga suna ta kwana, wasu ma za ga ma ba su ma zuwa majalisa ne.
Eh, akwai wani abu guda wanda ban sani ba. Abu guda da zai hana mu yanke musu hukunci shine a lokacin da suke kwana, shin a rubuci sun rubuta bukatocin nan sun shiga cikin kasafin kuɗi na wannan shekarar, na yadda watakila ko da sadda aka ɗumi majalisa, kila
To masu go wa amma da ba zuwa majalisa ba, don akwai wani wasu za ka ba ganin su.
bacci ya ɗauke Ai Majalisa tana da dokoki da ka'idoji. House standing rules ina jin suke ce musu, ko Senate standing rules. Ya danganta House ne ko kuma Senate ne. Suna da dokokinsu na zama. Akwai adadin zaman da in baka yi shi ba, in ana zama kaza a shekara, sai ya zama ka kasa yin kaza cikin wannan adadin, to akwai hukunce-hukunce.
wannan adadin
Akwai wanda za a baka hukunci iri kaza, Akwai wanda za a baka hukunci iri kaza.
Kaza.
So suna da waɗannan. So abin da ya sani a ganin suka haka nan saboda sun tabbata akwai wahala. Ka san me aka cewa, yau da gobe sai Allah.
Gaskiya.
So irin wannan halaye na cewa shi ɗan adam yana da wasu buƙatu domin a samu.
To madalla. Madalla. Masu kallon mu, da yake lokaci ya riga ya kawo jiki, amma insha Allah a mako na gobe za mu ci gaba da wannan tattaunawar da kuma ƙarin wasu bayanai. Kuma haka muna kira ga al'umma suna iya su aiko muna ainihin da tambaya ko ƙarin haske akan wannan shirin na wannan zaure ɗin a wayar mu da za ku gani a bangon talabijin namu. To malamai, muna godiya, kuma da fatan masu kallon mu sun ji kuma sun gani. Muna kuma jiran wato tambaya ko kuma Ƙarin bayani akan wani hirar da ko mace tattauna da aka yi da wannan malaman. Yanzu kuma bari mu leƙa ofishin ƙungiyar manoma alkama ta ƙasa da ke nan Gusau, inda san da ya gabata ne su gudanar da wani taro na ƙarawa juna sani musamman akan noman alkama a jihar Zamfara. Wakilinmu Bashar Maishanu ya samu halartar taron, ga kuma rahotonsa.
A ƙoƙarin jajircewa akan shugabancinsa, shugaban ƙungiyar manoman alkama ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhaji Hafiz Abdullahi Alkali, ya bayyana akalla mutum 5,000 ne sun ka amfana da bashin noman rani na alkama a wannan shekara ta 2021 zuwa 2022, maimakon 10,000 da an ka kaddamar a watan da ya gabata. Shugaban ƙungiyar ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ofishinsa a babban hedkwatar ƙungiyar da ke nan Gusau, babban birnin jiha, a wajen taron ƙungiyar ta yi da zababbun ƙananan hukumomi biyar da ke cin gajiyar shirin.
Amma 6,000 ɗin ba gaba ɗaya muka yi ba, wanda muka samu input ɗinsu mutum 5,000, saboda su last batch an sa equity ɗinsu at last hours, wanda yake lokacin da ya kamata a ce an ba manoma input ɗin da za su shuka, lokaci ya ɗan ƙure. So don shi sa aka tsaya akan mutum 5,000. Amma kamar mutum 1,000 da suka sa equity ɗinsu, su kuma muna ta negotiating da banki mu ga yadda za a yi su karɓi, mu ga yiwuwar ya za mu mai musu da equity ɗinsu, insha Allah.
Dangane da yawan ƙorafe-ƙorafen da wasu daga cikin manoman alkama ke yi na rashin iyar da cika musu kayan da waɗanda suka yi amfani da kuɗaɗensu wajen ɗauko hayar janareton ban ruwa a gonakinsu, shugaban ya ƙara da cewa sai sun tabbatar da abin da sun ka bayar a baya an yi amfani da shi kamar yadda ya dace kafin a iyar da ba su sauran. Haka zalika, babu wani tanadi da ƙungiyar ta yi na maida musu da kuɗaɗensu, a cewarsa.
Batch an sa equity ɗinsu at last hours, wanda yake lokacin da ya kamata a ce an ba manoma input ɗin da za su shuka, lokaci ya ɗan ƙure. So don shi sa aka tsaya akan mutum 5,000. Amma kamar mutum 1,000 da suka sa equity ɗinsu, su kuma muna ta negotiating da banki mu ga yadda za a yi su karɓi, mu ga yiwuwar ya za mu mai musu da equity ɗinsu.
Shugaban ya ƙara jinjina ga ɗaukacin manoma, hukumar gona ta jihar Zamfara, mambobinsa da dukkanin ma'aikata akan jajircewarsu, tare da jinjina ta musamman ga gidan talabijin Al'umma akan taimakawa wajen watsa dukkan manufofin ƙungiyar. A nasu jawaban daban-daban, shugabannin ƙananan hukumomin Gusau, Mafara, Bakura, Gumi da Maradun sun tabbatar da ba mara kunya wajen ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Daga bisani, a nashi tsokacin, mataimakin ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Dan Gamawa Lafiya, ya tabbatar ma dukkanin shugabannin hukumomin ƙungiyar cewa duk wadda ta yi zarra daga cikinsu za su yi mata karramawa ta musamman tun daga matakin jiha har na tarayya. Bashar Mai Shanu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
To ga da Bashar Mai Shanu, da kuma fatan kai ma za ka shiga cikin manoma alkama domin ƙara bunƙasa sana'ar noma a jihar Zamfara. Da mai kallon mu na biye da mu a cikin shirin na Tumbin Giwa na kowane sati, yakan ga yadda muke kawo muku nasiha daga ainihin malamanmu da muka wa laƙabi da magada annabawa a cikin shirin. A wannan satin ma mun samu lalabo tsoho ajiya ta ainihin Sheikh Albani Zaria, wanda ya yi nasiha musamman akan gulma da kuma ainihin ƙazafi.
Haka siddan sai ga mace ta wuce cikin hijabi da niƙabi, sai ka ce Allah dai ya sa da gaske ne, ka yi mata ƙazafi. A zamanin Imamu Malik, mai wankan gawa ce jama'a aka kama ta, hannunta ya makale jikin farjin gawa, hannu ya makale jikin farjin gawa. Aka yi ta zuwa ana tambayan malamai, suka ce sam ba su san wannan karatun ba. Ba wata addu'a da wani malami ya sani da za a tofa mata hannunta ya fita daga jikin farjin. Sai aka je wurin Imam Malik, aka ce to algafata malam, wata mata ce ta rasu, wata ne mata wanka sai hannu ya makale a farji. Imam Malik ya ce sai a je a kawo ta. To yanzu kai aka ce ka ɗauko gawa da mawankiya, ba sai dai ka ɗauko a kori kura ba? Saboda Allah, su suka sayar da suka tarkata ta suka kai wa Imam Malik. Imam Maliki zai je gidansu ne? Aka kawo ta, Imam Malik ya tambaye ta, ke kine mata wanka baki faɗi komi ba? Ta ce ba abin da na faɗi.
Sai dai da na zo daidai farjinta sai na ɗan bugi farjin, na ce da wahala bai yi zina ba wannan farjin. Imam Malik ya ce ƙazafi kika yi mata, da yake mamaciya ce ba ta da baki da za ta ƙaryata ki, shine Allah yake so a wanke ki a nan duniya. Aka ce wa Imam Maliki ya za a yi? Ya ce sai a mata bulala 80, bulala ƙazafi. Ane mata sai hannu ya fice. Daga ran nan ne malaman Madina suka ce la yufta wa Malikun fil Madina. Daga yau ba malamin da zai sake fatawa in dai akwai Maliku. Don sanda ake neman ka yi fatawa ka kasa, ga sai da Imam Maliku ya yi.
Masu kallon mu, kun da ji, kuma Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka gani kuma muka ji. Da kuma bayanin na Sheikh Albani. Muka zo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon. Sai makon gobe idan Allah ya kai mu, inda insha Allah za mu ɗauki da wasu abubuwa na daban. Amma kamin sana, madadin hukumar talabijin ta al'umma da ke nan Gusau, musamman ƙarshen jagorancin shugabanta Alhaji Bashir Sanda, Yahaya Buhari Bangudu ke sallama da ku sai wani makon insha Allah, sai an jima.